Sallar roƙon ruwa. Malam ya ce idan qata al mataru, idan ruwan sama ya yanke, wa ajdabatis biladu, kuma garuruwa suka ƙeƙashe suka bushe. Ajadibu, abinda ake cewa ajadib shine abin da ya bushe ya ƙeƙashe, shine ya ce wa ajdabatil biladu, garuruwa suka rankwale suka ƙeƙashe suka mankwale, ya zama ba ruwa, gari yayi kan katarau malam, ba alamar ni'ima sai zafin rana, ba a ruwan sama. Yace istuhibbal khuruju ila al musalla. To a nan an so, a nan ne zaka gane salatul khusuf ba wajibi bace, abin nan salatul istisqa ba wajibi ba ne. Yasa ya ce istuhibba, an so, mustahabbi ne, abin so ne, sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, al khuruj ila al musalla, a fita zuwa ga musalla. In an ce musalla ana nufin gurin da ba masallaci ba, amma in ta kama a yi a masa a gurin da yake masallaci babu laifi saboda wata larura, amma buƙatar shine a tafi musalla, shine filin idi, kuma ya zama filin idin nan wato a wajen gari yake ba a cikin gari ba. Domin Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya rubuta littafi ya saka masa salatul idaini fil musalla kharij al balad hiya sunna. A yi sallar idi karama ko babba a musalla ɗin da yake wajen gari, wannan shine sunnar manzon Allah. Annabi baya sallar idi a masallacin cikin gari jama'a, ba daidai ba ne. In masallacin idi ya iso cikin gari, sunna shine a gina shi ya koma na juma'a ko na kamsu salawat, ko a yi wani abu na ibada ko makaranta a gurin, a sake sayan wani fili a can bayan gari, a ce idinmu na guri kaza ya koma bayan gari saboda gari ya tadda shi. Ina fata an gane, wannan shine sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai idan akwai larura, misali a ce garin ya yi girma girman da kafin ka fita garin ma ka dawo aiki ne, he ka share awa 2 ko awa 3. Yanzu misali irin Lagos, misali nake muku, idan aka ce yau ranar idi ne, gosulo kaɗai sai kai awa 3 baka gama da shi ba. Haka ne ko ba haka ba? Ba idi ba ma ya aka kare ga wanda suka san garin. Mu ba mu taɓa, ni ban taɓa zuwa Lagos ba, labarin kawai muke ji. Ina fata an fahimta, ko ba haka ba ne Yakub?
Za mu je kwana insha Allah.
Za mu je ko? To shikenan. So ban taɓa zuwa Lagos ba, amma muna jin yadda cunkoso yake da yadda garin yake cakuɗe. Wani yana faɗa min ya ce idan zai fita ofis ƙarfe 4 na asuba yake fita. Yace ya rantse da Allah in ya sake ya fito daga sallar asuba bai kintsa ya fita ba, to ƙarshen ta kafin ya isa ofis sai ƙarfe 10 na safe kafin ya isa. Da haka ƙarfe 4 na asuba zai fita, a nan ma sai ya yi da ƙyar irin 8:30 ko 8 ya isa ofis. To kaga irin wannan idan ka matsa musu cewa sai sun fita ina wajen gari su sallar idi, to kaga ai baka yi hikima ba. Shi kuma musulunci komai yana da mafita a cikinsa. Jama'a kun fahimci magana? To in ba garuruwa irin wannan ba, in gari irin namu ne nan daga kaya haka ka je bypass, ko daga ka ƙara ɗan kilomita ko rabin kilomita ka fita garin gaba ɗaya. To kaga babu dalilin da zai sa ka zo kai sallar idi a masallacin juma'a na cikin gari ko kuma wani a makamancin haka. Wannan ita ce gaskiyar magana, ita ce sunnar manzon Allah, kuma dole mu faɗa wa junanmu. Limamai da malaman da suke sallar idi a cikin gari ba za mu ce sun yi bid'a ko kuma sun saba wa Allah ba, amma su sani dai wannan ba daidai ba ne. Abin da yake daidai shine a nemi fili a cikin gari a je a yi sallar idi a can. Na abin nan sallar bayan gari a wajen gari ba a cikin gari ba, a je a yi sallar idi a can ko sallar roƙon ruwa. To shine yake cewa istuhibbal khuruju ila al musalla bil istisqa, sai a fita, mustahabi ne a fita zuwa masallacin bayan gari domin a je a yi sallar roƙon ruwa. Sai malam ya ce fa yusalli bihimul imamu raka'ataini, liman sai ya yi wa mamu raka'a guda nawa? Guda biyu. Wa yakthuru min ad-du'a'i wal istighfari, a cikin sallar ana so a yawaita ya addu'a da kuma istighfari. Kaga a ƙarƙashin wannan ana so in an yi ruku'u a jima a ruku'i, ko in an yi sujuda a jima a sujuda. Saboda me? Saboda a tuba ga Allah, ai ta istighfari, ai ta tasbihi ga Allah.
Mamu, kamar yadda kuma muka faɗa, su kuma su yi ba sallah ce ta azahar ko la'asar ba, a'a, wannan salatul awwabi ne ce, sallar tuba ne da komawa zuwa ga waye? Ga Allah. Dan haka idan liman ya tsawaita, da Allah kar su yi surutu, su yi haƙuri, su yi haƙuri, tuba ake, gafara Allah ake nema. Yasa a sallar a husufi muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya yi ruku'u yakan tsawaita ruku'u ko sai dai idan ya zo yin ruku'u na biyu baya kaiwa na farko. Me ke nuna mana wannan? Ana so a yi ta tuba, a yi ta istighfari, a yi ta tasbihi, a yi ta tahalili, duk wata addu'a da ta zo ma ta neman gafara kai tayinta, saboda Allah ya yafe wa al'umma, ruwa ya sauka ko kuma rana ko wata su warke daga rashin lafiyar da suka shiga. Ina fata an gane. Da haka malam ya ce wa yukthiru min addu'a wal istighfar, malami ko liman zai yawaita addu'a da neman gafara Allah. Sannan wa yuhawwilu rida'ahu, zai kuma canja gwadansa ko garansa ko mayafinsa. A wancan lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yawanci mayafi suke sakawa. Ko yanzu za ka ga Larabawa wanda suke da irin waɗancan al'adu na da, za ga ko mutum ya sa riga sai ya yafa menene? Mayafi a bayansa, saboda haka yawancin al'adarsu take. To a nan idan ba mayafi liman ya sako ba, gara ya sako, to sai ya birkita garan cikinta ya koma ina? Waje, wajenta ya koma ina? Ciki. Har ma suka ce idan an ɗaga addu'a, yawanci ba haka ake yi ba, an ɗaga hannu za a yi addu'a, to a salatul istisqa haka ake so a yi. Ma'ana Allah ya zubo da menene? Rahamarsa, ya zubo da ruwa. Haka ake buƙata a yi, a kifa hannu ƙasa saboda ruwa ya zubo, ma'ana kuna roƙon Allah, Allah ya zubo da ruwa. Akwai malaman da suka ba da wannan ainihin fatawa ɗin, ina fata an gane. Idan kuma liman bai sako gara ba, ko kuma bai sako alkyabba, irin wannan alkyabba da ake sakawa a zurma hannu nan a zurma hannu nan ba, bai sako wannan ba, jamfa ya sako, to sai a nemi wani guri ko wani gidan liman, ko a samu wasu ɗan ɗaga gara su tare liman, sai ya cire wannan jamfar sai ya birkita ta. Ina fata an fahimta. Cikin ta ya koma ina? Waje, wajen ta ya koma ina? Ciki. Wannan ana yi ne don a nuna wa Allah an mai da al'amari gare shi, an kaskanta zuwa gare shi. Shi kuma Allah zai tausaya wa bayi, sai ya zuba musu ruwa, ya zubo musu da ruwa. Wannan shi ne sunnar haka. Idan an birkita kayan, alama ce da take nuna kaskantuwa zuwa ga Ubangiji, rankwafar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gane magana da kyau ko? Wannan shine hikimar haka. Da haka ya ce wa yuhawwilu rida'ahu, sai ya canja ainihin wato rigarsa, ko ya juya gwadansa ko garansa ko malum ɗinsa ko alkyabbarsa. Ya ce fa ya ja'alul yamina ala shimal, ya sanya dama ta koma ina? Hagu. Ai idan ka juya riga haka zai koma ai ko? Misali gwado ne haka, idan ka juya shi haka ciki ya koma waje, ai kaga damansa za ta dawo hagu, hagunsa kuma za ta dawo ina? Dama. Kun fahimci magana ko sai mun gwada? Ai an fahimta ai ko? Yawwa, idan ka saka shi a juye, in za ka juya shi ciki ya koma waje, waje ya koma ciki, za ka ga damarsa ta koma hagu, hagunsa ya koma ina? Dama. To shine. An Abbad bin Tamimin an ammihi Abdullahi bin Zaidin qala خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى يستسقي واستقبل القبلة فصلى ركعتين وقلب رداءه. قال سفيان: فأخبرني المسعودي عن أبي بكر قال: جعل اليمين على الشمال. دقى عباد دان تميم دقى عبد الله دان زيد قال، عبد الله دان زيد يتي: خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى المصلى يستسقي. النبي محمد sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa filin idi domin sallar roƙon ruwa. Wastaqbala alqibla, Da ya je sai ya fuskanci alƙibla, fa salla raka'ataini, sai ya salla raka'a nawa? Raka'a biyu. An gane maganar da kyau ko? Wa qalaba rida'ahu, ya kuma juya menene? Gwadan shi ko bargon shi. Qala Sufyanu, Sufyanu ya ce fa akhbarani al-Mas'udi, Mas'udi sai ya ban labarin cewa an Abi Bakarin, shi ya karbo daga Abi Bakar, qala, ya ce ja'ala al-yamina ala shimal, annabi da ya tahi ya mai da daman gwadansa hagu, hagun gwadansa kuma ya koma dama, ko damar alkyabbarsa ta koma hagu, hagunta kuma ya koma ina? Ya koma dama. An gane maganar da kyau ko? Ya ce haka ya faru. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, amma wannan lafazi na ainihin wato Imam Muslim ne da wasu daga cikin ainihin wato malamai irin su Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i da dai shauransu.